من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا أبو النعمان السدوسي قال حدثنا المهدي بن ميمون قال حدثنا غيلان بن جرير عن شهر بن حوشب عن معدي كريب عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يرويه عن ربه تبارك وتعالى. Daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rawaito daga ubangijinsa, Ubangiji mai girma da buwaya. Qala annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ta'ala yana cewa, qala ibn adama, dan adam yana ce, qala ibn adam, ya kai dan adam, innaka ma rajama da'autani wa rajautani, duk lokacin da ka roƙe ni ka buraci samun gafarata, gafartu laka, ni kuma zan gafarta maka, ala ma kana fika, duk halin da kake ciki, duk abin da ka aikata. Ibn adam, ya kai dan adam, innaka in talqani bi qirabil ardi khataya, da za ka haɗu da ni ka aikata sabo cikin ƙasa, qirab ko qurabil ardi khataya, ka aikata sako tili wanda yawansa ya cika ƙasa, laqituka bi qirabiha magfira, ni kuma da zan zo maka da cikin ƙasa ɗin da na gafara wanda zai goge wannan kurakuran naka. Ba'da an la tushrika bi shay'an, amma sharadi ya zama baka mutu kana shirka ba. Ibn adam, ya kai dan adam, innaka in tuznib hatta yablugha dhanbuka anana as-sama, da za ka yi ta yin zunubi, kai ta saba wa Allah madaukakin sarki har sabanka ya kai girgije, ya tabo girgije saboda tsirinsa. Thumma tastaghfirni, sannan sai kuma ka zo ka nemi gafara cewa Allah ka gafarta min, aghfir laka, zan gafarta maka, saboda yawan gafarar Ubangiji madaukakin sarki. Wa akhbarana Ahmad bin Abdullah as-Salihi قال أخبرنا أبو عمر بكر بن محمد المزني قال أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله الحفيد قال حدثنا الحسين بن الفضل البجلي قال حدثنا عفان قال حدثنا همام قال حدثنا عامر بن عبد الواحد الأحول عن شهر بن حوشب بهذا الإسناد مثل معناه، وقال لغفرت لك ثم لا أبالي. Idan gafarta maka duk wannan zunubin kuma babu abin da ya shafe, ba wani abin damuwa a ciki, dan ba wani abu ne da za a ɗauko a bayar a ce kuma an ga gurbinsa ba. Qawluhu anana as-sama, da ya ce anana as-sama, qila huwa ma anna laka minha, shine iya ganinka. Wa yuqalu arada bihi as-sahab, ana nufin girgije. Alwahida anana, guda ɗaya na ce masa anana. Wa yurwa anana as-sama aina wahiha, wato sassan sama gaba ɗaya. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور عن أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا أبو الأسود قال حدثنا ابن لهيعة عن دراج عن أبي الهيثم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الشيطان قال، شيطان يا بيجي كرجي وإزتك يا رب، na rantse da buwayarka ya Ubangiji. Yace shi ya fi ɗan adam sanin girman Ubangiji ko, domin shi ya gama malakutus samawati wal ardi ai. To na ya ce na rantse da buwayarka ya Ubangiji, la abrahu ughwi ibadaka, bazan taba saurarawa ba wurin batar da bayinka. Ma damat arwahuhum fi ajsadihim, matuƙar dai rayukansu suna jikunansu, in dai suna da rai a jikinsu, to wannan kan bazan daina ƙoƙarin duk yadda zan yi sai na batar da su.
Wa qala ar-rabbu azza wa jal, sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wa izzati wa jalali, ni ma na rantse da girma na da buwayata, wartifa'i makani, da girman wajena, al'arshi kenan, tunda ar-rahmanu 'ala al'arshi istawa. To ko da ita wannan ziyadan ma a wajen Imam al-Baghawi kawai take, riwayan Imam Ahmad babu ita, wartifa'i makani, riwayan Baihaqi babu ita, duk sauran suka ce Imam al-Baghawi ne kawai ya zo da wannan karin. Shi sa wasu daga cikin malaman hadisi suka ce wannan zai zama ziyada munkara, saboda ta saba wa sanadan da suka fi ta ƙarfi. Domin wannan sanadin ma a ciki mun ga an Ibn Lahi'a ne, akwai Ibn Lahi'a a cikin sanadi ne. Su kuma wancan da aka kawo sanadin babu wannan ziyada din a ciki, to sanadin kuma babu Ibn Lahi'a a ciki. Imam al-Hakim ma ya fitar da riwayan, amma shi ma babu wannan ƙarin a ciki, ba kuma daga Ibn Lahi'a ba. La azalu akfiru lahum mastaghfaruni, ni kuma bazan na yi wannan rantsuwan cewa ni kuma bazan gushe ba ina gafarta musu in dai sun nemi gafara. Ka je kai tai abin da zaka yi, amma abin da duk abin da kai din, in ka je kai suka dawo gurina suka ce gafarta, suka yi abin da ka sa su, suka dawo gurina suka ce gafarta, sai kuma gafarta musu. To shine in wato a wajen musulmi mumini da yake koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, in kana neman aikin baban giwa, to shine aikin shaidan a wajensa. Domin shaidan zai tayye ƙoƙari ya batar da shi, shi kuma yana koma wajen ubangijinsa, shikenan sai a wanke masa wannan, sai ya sake dawo ya sake batar da shi. To kaga aiki ne yake yin sa kullum, kuma kullum ana goge wannan aikin, amma kuma gobe yana ci gaba da abin da yasa yake ci gaba da yi, baya ɗebe ƙauna, saboda so yake mutum ya cika akan kafin ya koma ya je ya nemi gafarin, ya je haɗu da Allah, sai zama bai sami daman neman gafarar Ubangiji. To kowanne din ba in ba shirka ba ne, in yin mutum ya haɗu da Allah, Allah ya ga dama ya gafarta masa. قال أخبرنا أبو حامد أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو الحسين علي بن محمد بن عبد الله بن بشران قال أخبرنا أبو علي إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن جعفر بن برقان عن يزيد بن الأصم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال صلى الله عليه وسلم يتي: والذي نفسي بيده، na rantse da wanda raina yake hannunsa Allah ke, law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum, da ba ku yin zunubi da sai Allah ya tafiyar da ku, wala jaa bi qaumin yudhnibuna, da ya zo da wasu mutanen da su masu yin zunubi ne, fa yastaghfiruna Allah, su nemi gafarar Ubangiji, fa yaghfiru lahum, ya gafarta musu. Wa hadha hadithun sahihun. Wanda kuma hadisi ne ingantacce. Akhrajahu Muslim an Muhammad bin Rafi' an Abd الرزاق قال أخبرنا أبو الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا جعفر بن عون قال حدثنا جعفر بن برقان عن يزيد بن الأصم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده لو أنكم لا تذنبون، da a ce ku ba kwa mayin zunubi, fatastaghfiruna Allah, zunubin yasa ku zo ku nemi gafarar Ubangiji, fa yaghfiru lakum, Ubangiji ya gafarta muku, la dhahaba Allah bikum, da Allah ta'ala ma ya tafiyar da ku, thumma jaa biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna, ya zo da mutanen da za su ringa yin zunubi suna neman gafararsa, fa yaghfiru lahum, ya gafarta musu, walau tukhti'una hatta tablugha khatayakum as-samaa, da za ku dinga yin kurakurai da zunubi har zunubin ya taɓo sama, thumma tatubuna, sannan ku koma gurin Ubangiji ku tuba, lataballahu alaikum, da Ubangiji madaukakin sarki ya yafe mu. Amin. To hadisi da yawa ana fahimta kamar yadda aka ce ayoyin Qur'ani zaka fahimce su sau da yawa da sanin asbabun nuzul, dalilin da aya ta sauka, sai ta fito maka da ma'anar aya din sosai. To shi ma hadisi yana da asbabul wurud.
Abin da yasa hadisin aka faɗe shi ko abin da ya faru, maganan ta fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ƙara fito da ma'anar. Domin wannan hadisin ba yana wato ƙarfafawa mutane guya su je su yi zunubi ba ne fa. Domin Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mun ba ku yin zunubi sai a tafiyar da ku. A ce mutane su je su yi ta tafka zunubai don ka a je a tafiyar da su. Kamar yadda wani istighfari mai zafi yake da ake cewa ko shi saboda zafinsa in ba ka yin zunubin da zai ci sai ci ladanka. To wannan so ake kai zunubi. So ake kai zunubi dan dole kai ƙoƙarin kar a cinye maka lada. Ka ringa ba wannan istighfarin abinci. To ka rabu da shi mana kakkai. Bari har ya zo ya nemi abincin da wannan abin da ya faru shine wasu daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo sun sami manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suke ce masa, ya Rasulullah, ga mu tare da kai, ga halin da muke ciki, ga irin yadda muke zama a tare da kai, kuma in mun tafi mukan yi kuma wasu abubuwan na zunubi. Gashi kuma Allah madaukakin sarki, kamar yadda wata riwaya ta zo cewa Abubakar Siddiq ne ma da aka saukar da idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Ce ranar da rana za ta ringa, ƙasa za ta ringa faɗan wane yayi kaza a kaina, wane yayi kaza a kaina, wane yayi kaza a kaina. Shine hankalinsu ya tashi. Ce ya Rasulullah, to yanzu ya mutum zai yi? Gashi Allah ya halice mu da ɗabi'a ta ayi zunubi, in dai ba waɗanda suke Allah ya kare su ba, su ne annabawa, su ne masumuna kawai. Amma kowa yana iya zamewa, ga wacce rantsuwan da shedan yayi ba, yana iya zamewa ya aikata abin da yake ba daidai ba, ga kuma abin da aka faɗa. Shine hankalinsu ya tashi, suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna gaya musu. Sai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu wannan bayani, ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, law lam tuznibu, da a ce ma ai ba ku yin zunubi, saboda ɗabi'an da aka halice ku haka Allah ya halice ku, la dhahaba Allahu bikum, to da Allah sai canja kuma. Saboda haka kaddaransa da ikonsa da nufinsa yayi nufi cewa a kawo mutanen da za su ringa yin zunubi suna neman gafara, Allah yana gafarta musu. In ba haka ba, to ya za a suna Allah ta'ala da sifansa al-Ghaffaru ya tabbata, Gafiru dhanbi ya zai tabbata, Ar-Rahimu Ar-Rahman ya zai tabbata? Ai Allah yana ya ga damai halicci mutane da wannan, da ya ga daman mala'iku ba sai halicce su la ya'suna Allah ma amarahum ba wa yaf'alu. A cikin ɗabi'ansu ne kwata kwata ba sa ba Allah, ba za ma su iya tunanin sa ba, ba za kuma su iya yi ba. Yusabbihuna Allah laila wan nahar, kawai su abin da suke yi kenan. Amma shi kuma ɗan adam, saboda Allah ta'ala yana so ya dinga gafarta masa, ya tabbatar da sunansa al-Ghafir, Ghaffar, wa innahu laghaffarun liman taba, yana so ya tabbatar da wannan. To kaga sai an sami zunubi sai kuma a sami gafarar. Gafaran ma ba kawai ta zama gafara ba, mai yawan gafara. Saboda kai Allah ta'ala da a ce ma ba kwai sai tafiyar da ku ya kawo waɗansu waɗanda suke masu zunubi wanda za su ringa yana gafarta musu. To kaga kenan ba ana ƙarfafawa mutane gwiwan su zunubi ba ne ba. Ana so a nuna mutane da wato yawa da girman gafarar Ubangiji madaukakin sarki dangane da su, tare da cewa shi ya halicce su da ɗabi'a ta yin kuskure, da ɗabi'a ta yin zunubi. To shi kuma ga irin yadda yake mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai, mai da mutane ma a ce su juya ma su zama ba gafaran, to da sai ya tafiyar da su ya kawo waɗanda za su ringa yin zunubin yana gafarta musu. To wannan ba ana ƙarfafa mutane gwiwa su zunubi ba ne, ana gaya mutane girman gafarar Ubangiji da kuma tsarin yadda ya halicci mutane. Sai zama wannan ya sa wato hankalin sahaba Annabi sallama ya kwanta, da kowa hankalinsa ya tashi cewa ga yadda tsarin rayuwa yake, ga kuma yadda ɗabi'ar ɗan adam take, su kuma ga su ba sa so koyaya a ce sun saba wa Allah madaukakin sarki. Sai Annabi sallama ya nuna musu ai wannan shine haka Allah ta'ala ya halicci mutane, su yi sabo sai su nemi gafara sai ya gafarta musu. Kuma wannan shine zai sa koyaushe ya zama suna da alaka da ubangijinsu. قال أخبرنا أبو عمر عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو محمد حاتم بن محمد بن يعقوب قال حدثنا أبي أبو حاتم محمد بن يعقوب قال حدثنا الحسين بن إدريس قال حدثنا هشام بن عمار وحول السند وقال أخبرنا عبد الواحد بن المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الحكم بن مصعب عن محمد بن عبد الله بن عباس عن أبيه daga babansa ya ce عن جده daga kakansa قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lazima al-istighfara, wanda duk ya lazimci yin istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Allah zai sa masa mafita da yayi wa duk damuwan da yake ciki, wa min kulli dhiqin makhraja, zai kuma sanya masa mafita da yalwatawa a duk lokacin da ya samu kansa cikin kunci, wa razaqahu min haythu la yahtasib, Ubangiji ta'ala kuma zai arzuta shi ta inda baya zato baya tsammani. هذا حديث يرويه الحكم بن مصعب بهذا الإسناد وهو ضعيف. قال أخبرنا عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا عبد الحميد بن عبد الرحمن عن عثمان بن واقد العمري عن أبي نصير قال لقيت مولى لأبي بكر, جناها دون برن أبو بكر الصديق, فقلت له سنتي مسا أسمعت من أبي بكر شيئا؟ أكون أبو دكريكي ني كجي daga wajen Abu Bakar Siddiq ni ma ka amfanar da ni in ji shi. Qala na'am, sai ce masa eh ƙwarai da gaske akwai. Sami'tuhu yaqulu, na ji shi yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma asarra man istaghfara, wanda duk yake istighfari bai shantake a cikin zunubi ba kenan, ba za a ɗauke shi wanda ya miƙe kafa yana aikata zunubi ba. Wa in aada fil yawmi 70 marratan, ko da a rana kuma ya maimaita wannan wato ainihin zunubi din sau 70, inda yana tuba yana zamewa yana komawa ga Allah, yana zamewa yana komawa ga Allah, to ba za a ce masa wannan wanda ya nace ko ya shantake ko ya miƙe kafa wurin aikata zunubi ba ne ba. Qala Abu Isa hadha hadithun gharib inma yu'rafu min hadith Abi Nusayra wa laysa isnaduhu bil qawi. Babu tauba, babin da yake magana akan tuba. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce tubu ila Allah taubatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuban zarar bunu. An san bunu ai shine irin abin da ake danga da shi. To wannan yanda ake saka shi da gamba ɗin nan, in ka zaro guda ɗaya to wajen da ka zaro shi zai matse ne. Kuma yanda ake saka shi din wani sarkake ne ake yi wajen saka shi. Saboda ka in an ce maka ka mai da shi cikin inda yake, to wani wahala ne, ba zai mai ba. To shine malamai suke cewa tuban zarar bunu. In ka yi tuban ka za yadda kake zara bunu, in ka zare shi ba zai koma ba, to kai ma kai irin wannan tuban nan, in ka fito ba za ka koma ba. Qala Mujahid an-nasuh an yatuba min adh-dhanbi fala yauda ilai. Abinda ake nufi da taubatan nasuh shine mutum ya tuba daga zunubi kuma kada ya sake komawa cikin zunubi din. Qila taubatun nasuh, abin da ake ake taubatun nasuh ay sadiqa, ta gaskiya. Shi sa duk in ka hada guda biyun haka ne, ya zama a lokacin da kake tuban kayi tuban da wannan niyyar, to wani abu ne kuma daban in ka koma. Amma da niyyarka a lokacin ba niyyar tuban yanzu ba ne, kafin an jima. Yadda wanda kai yanzu ka na tuba Allah yanzu, kuma a niyyarka a lokacin ma kana shirye yanda kuma zaka hada wani zunubin na anjima. Na yanzu kake tuba, na anjima kuma ka shirya shi, to kaga wannan ba taubatun nasuh ba ne. So ake ya zama a lokacin da kake tuba kana cewa ya Ubangiji wannan na yi laifin nan, na tuba, ba ni ba wannan laifin, a zuciyanka kuma kana jin cewa ba za ka sake komawa ba. Wan niyyatu alla yauda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi, shine ya kudirce a zuciyarsa cewa ba zai sake komawa wannan zunubin ba tsawon abin da ya rage masa na rayuwarsa. Wannan niyya ne da himmansa da abin da ya kudirce a zuciya, ko da ya sake koma Wannan wani abu ne daban, ya sake kuma Allah kuma sai ya karɓa, saboda wato ai rigima ce ake ta yi ta ko da shaidan da zuciya. Ita kanta zuciyan Allah ta ce wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu. To ga ita ɗabi'anta, ga kuma shaidan ko. A kowane irin zunubi, ko manyan zunubi ne ko ƙananan zunubi ne, kowane irin zunubi yana iya yiwa mutum ya daina shi ya bari kuma ya sake komawa ya sake aikata, ko da manyan zunubai ne. Yana iya mutum ya yi abu ya aikata alfasha, ya zo ya tuba taubatun nasuh, ya samu kansa kuma wani lokaci ya sake aikatawa, sai ya sake tuba ga Allah madaukakin sarki. Yuqalu nasahtuhu ay sadaqtuhu, wa qila nasuh ay baligatun fi nus, shine ya kai matuƙa wurin yinta da gaskiya, ma'khudun minan nus kuma da haɗi ta da zuciyansa. Wa huwa al-khiyata, shine nasu al-khiyata, dinki. Ka anna al-isyan yukharriqu wat-taubatu turaqqi'u. Kai ka ce shi sabo din yana keta mutum ne, ya keta zuciyarsa ko ya keta jikinsa, ita kuma tuba ta zo ta dinke wannan tsaga din, wannan keta ne. Wan nisah al-khayt, nisah ma ana ce zare da ake dinki da shi. Wa qila nasuhan ay khalisatan, yuqalu nasaha ash-shay'u idha khalasa. Ana cewa tuba tatacciyar tuba, ana cewa nasaha ash-shay'u idha khalasa. Wa nasaha lahu akhlasa lahu al-qawl, yayi masa tatacciyar magana. Wa qala Allahu azza wa jalla wa tubu ila Allah jami'a. Allah ta'ala ya ce ku tuba gaba ɗayan ku zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wa qala ash-Sha'bi, Imam ash-Sha'bi ya ce at-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la. Ai wanda yake yin zunubi yana tuba kaman ma bai da zunubin ne, saboda inda yayi ya tuba kuma Allah zai gafarta masa, in yayi ya tuba Allah zai gafarta masa, saboda ka sai zama kaman ma bai da zunubi. Thumma tala, sannan sai karanta ayan da Allah ta'ala yake cewa inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ubangiji madaukakin sarki yana son bayinsa masu yawan tuba zuwa gare shi, kuma yana son bayinsa masu tsarki, masu tsarkake kansu daga zunubai da kansu daga abin da yake na najasa. قال أخبرنا أبو حامد أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا حاجب بن أحمد الطوسي قال حدثنا محمد بن حماد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن عمرو بن مرة عن أبي عبيدة عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يد الله بسطان لمسيء الليل ليتوب بالنهار. Ubangiji madaukakin sarki yana buɗe hannunsa da hannun da shi ya san shi ya dace da shi. Ko malamai suka ce wannan wato kinaya ne da Allah madaukakin sarki ya, ko kinaya ne ake magana na sallama yake bayani yadda Allah ta'ala yake karɓan tuba daga bayinsa. Shine a ce ba miƙo hannun yake yi ba, amma in an ce ya miƙa masa hannu, ya nuna masa karɓuwa ko ya nuna masa karɓar abin da ya zo masa da shi. To Allah ta'ala yana ba da wannan damar limusi'in laili, ga wanda ya yi aikin asha, ya yi sabo da daddare, liya tuba bin nahar, dan ya tuba da rana in gari ya waye, ya tuna abin da ya yi da daddare kuma ya tuba. Wali musi'in nahari liya tuba bin layl, wanda kuma ya aikata abin da yake ba shi kenan ba da rana, shi kuma ga dare nan, shi kuma sai ya amfani da dare ya tuba wa Allah madaukakin sarki. Allah yana ci gaba da yin wannan hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, har sai rana ta bullo daga inda take faɗuwa ko daga inda take bacewa mutum, sai ya ga kuma ta nan ne ranan ta bullo. Wannan ita ce aya ta farko da za a fara gani a cikin wato alamomin tashin alkiyama al-kubra mafiya girma. Hadha hadithun sahih akhrajahu Muslim an Muhammad bin al-Musanna an Muhammad bin Jafar an Shu'ba an Amr bin Murra. Qawluhu yadallahi bustani ka qawlihi ta'ala bal yadahu mabsutatan. Ka gani ai Ba Yahuda ne suka ce ba, yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan. Su da kansu da suka ce yadullahi maghlula, ai ba abin da suke, me suke nufi da wannan? Ce wuya hannun Allah ta'ala ya makale shi, ya dora shi a wuyansa. Mana kamar Bahaushe yana cewa mutum mai hannun jarirai, hannunsa ne dan ƙarami. Waye jarirai ko shi da ake haifar su hannunsa a dunkule yake, za ga shi ma hannunsa ko shi a dunkule yake. Wannan kinaya ne cewa baya kyauta, ya ce mai hannun jarirai. To su ma Larabawan sun ce wani a hannunsa a wuya ko ya hannunsa a daure, yana nufin hannunsa a dunkule kenan. Shi sa Allah ta'ala ce la taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wa la tabsutha kullal basti wa taquda. Kada ka dunkule hannunka ka kuma ka sake su kai Almu ka zama almubazzir. Komai ya zo kuma ka sake shi, ba haka ba. Kar kuma ka ce komai kuma ya zo ka taskance shi, ka tsaya wabtagi baina zalika sabila. To kaga kenan tunda can ga abin da suka faɗa kinaya, bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Allah ta'ala hannayensa masu yalwa ne, masu bayarwa ne, yana ciyarwa wato ainihin yadda yaso. Qala al-Azhari yuqalu yadu fulanin busutun, ana cewa hannun wani busut, wato ya sake su, mai sakin hannu ne. Bi dammataini idza kana munfiqan munbasitil ba', idan ya zama mai sakin hannu ne. Wa mithluhu fi sifati rawdatu unufin, a ce gurin da ba a fara kiwo a wurin ba, wata gona da ko wani labi da dabbobi ba su shiga sun kiwo ba, za ce wuri ne da ba a yi kiwo a wurin ba, wani dausayi ne da ba a fara kiwo a wurin ba. Thumma yukhaffafu fa yuqal, to saboda dammatain in sun hadu suna da fiqal a baki, suna da nauyi a baki. Shi yasa su kuma Larabawa su ma da kansu ba su son kalma ta zama tana da nauyi. Shi yasa har wasu kalmomi ma suka tsatsara, suka cire su, su ce waɗannan faɗin su yana da wahala. Kuma yana daga cikin abin da yake kawo wahalan faɗan kalma ya zama na an sami wato damma guda biyu ta biyo ‘yar uwarta, sai ga yana da wahala, yana da wahala faɗa. Ta ce bus ko a samu uku ma a haɗe, busudun, akwai nauyi ko unukun, udhunun, da abin nan damma guda uku ta haɗu yana da wahala. To shi sa waɗannan irin kalmomin sai su yi yanda za su sahale su, su sauƙaƙa su. Asali busutun ne, to amma sai a ce sai a yi wa a rage wannan damma ɗin ta tsakiya, sai a mai da ita ɗauri, sai a ce bustun, kaga ya fi sauƙi, busutun, sai a ce bustun, unukun sai a ce unkun, udhunun sai a ce udhunun, sai a yi wannan tsakiya ɗauri don a sauƙaƙa faɗar yadda ake. Shine a ce yadullahi bustani, da damman nan ne zai wahalan faɗa, ce busutani. Su kuma Larabawa sai suna karanta cewa yana cikin fasahar magana ya zama maganar da mutum yake yi yana yin ta cikin sauƙi da abin nan. Wannan ɗaya daga cikin abin da ya sa suka yadda suka saki ba su ja da cewa Alƙur'ani magana ce mai fasaha ba, saboda yadda aka yi wannan ɗimbin maganar amma ya zama wato abu mai sauƙi, babu irin waɗannan kalmomi ɗin waɗanda suke masu wahala, ko a samu tanafurul huruf ko tanafurul kalimat, daga wasu kalmomi waɗanda suke duk suna da wahala faɗa, an zo an harhaɗa su, ba su da daɗin jima. A cikin maganganunsu akwai ko wa qabru harbin bi makanin faqaru wa laysa qurbu qabr harbin qabaru. Magana ce daidai, wa qabru harbin bi makanin faqaru, kabarin harbi yana wani guri ne mai tsandauri, wa laysa qurbu qabr harbin qabaru, kuma kusa da kabarin harbu ba wani kabari. Amma wannan magana din kai ma mai jinta ta ishe ka a kunnanka saboda tanafur a ciki. To suna ganin cewa wannan babu fasaha a cikin irin wannan magana, ka samo wasu kalmomi waɗanda suke masu wahalar sha'ani wurin faɗa, wajen furta su, kai ta magana da su. To babu kuma irin wannan wato ainihin a cikin Alkur'ani. A ce akwai wasu kalmomi waɗanda suna da wahalan faɗa a cikin Alkur'ani, da a ce a wani guri ne za su yi wahalan faɗa, amma a cikin Alkur'ani, wala qad yassarna alqur'ana lidhikri, sai ga ɗan yaro ma yana karanta Fakubukibu fiha hum wal ghawun. Inda a wani guri ne to kubukibu yana da wahalan fada, amma a Qur'ani ne kuma Allah ya sauƙaƙa, ɗan ƙaramin yaro in ya zo gurin sai a karanta masa, sai ga ya karanta. Haka a kafa hujja da ita kan me? A bai kore ba, bai kore ba. Ai shi sa ka gani ko ina a can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da hannayensa, anan ya tabbatar da hannayensa. Da an ce mutum yanzu mutum yana da sakakken hannu, yanzu wannan maganan tana tabbatar da yana da hannu ne ko tana tabbatar da bai da hannu? Ba maganar da ake ba kenan. Eh, ba maganar da ba so kake ka tabbatar mutumin nan yana da hannu ba. In wanda Allah ya jarrabe shi ma hannunsa ya gunguntule a wani hatsari, in yana da ɗabi'an kyauta sai a ce wane yana da me? Yana da sakakken hannu. Saboda kaga nan ba magana hannun ba, ba nan magana ake ba. Amma in an zo magana aqida din da za a kawo cewa yadani yadani da ake magana, sai a kawo wannan aya din. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا النضر بن شميل قال حدثنا هشام بن حسان قال حدثنا عن ابن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها. Wanda ya tuba kafin rana ta hudo daga mafaɗarta, taballahu alaihi, Allah ta'ala zai karɓi tubansa. Hadha hadithun sahihun akhrajahu Muslim an Zuhair bin Harb عن إسماعيل بن إبراهيم عن هشام بن حسان. قال أخبرنا أبو القاسم عبد الكريم بن هوازن القشيري وأبو منصور عبد الملك بن علي بن أحمد الحاكم الطوسي بها قال حدثنا السيد أبو الحسن محمد بن الحسين بن داود العلوي الحسني قال أخبرنا أبو القاسم عبيد الله بن إبراهيم بن بالوية المزكي قال حدثنا أحمد بن يوسف السلمي وحول السند. وقال أخبرنا أبو علي حسان بن سعيد المنيعي قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمد بن محمش الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين القطان قال حدثنا أبو الحسن أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن همام بن منبه قال حدثنا أبو هريرة. Abu Huraira ya ba mu labari, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayafrahu ahadukum bi rahilatihi idza dallat minhu thumma wajadaha. Yanzu ɗayan ku zai farin ciki da a ce yana halin tafiya sai abin hawansa ya ɓace masa, sai kuma ya ganshi, zai farin ciki in ya ganshi? Qalu na'am ya Rasulullah, ce ƙwarai da gaskiya ma'aikin Allah. Qala wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Annabi Muhammad yake hannunsa, lallahu ashaddu farahan bi taubati abdihi idza taba min ahadikum bi rahilati idza wajadaha. Ubangiji madaukakin sarki yana karɓan da murnan tuba da bawansa yi fiye da murnar da wannan wanda ya sami taguwansa ko abin hawansa da ya bata ya kuma ganshi. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن محمد بن رافع عن عبد الرزاق. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان النيسابوري قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا يحيى بن حماد قال حدثنا أبو عوانة عن سليمان الأعمش عن عمارة بن عمير عن الحارث بن سويد قال دخلت على عبد الله أعوده، ناجي عبد الله ناجي زيارتسا، فقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناجي من الله صلى الله عليه وسلم yana cewa lallahu afrahu bi taubati abdihi min rajulin, ce Ubangiji madaukakin sarki yana farin ciki da yana murna da tuban da bawansa zai yi fiye da mutumin da azunnuhu qala bidawiyatin muhlika, mutumin da yake a wani kamfar ƙasa, wani guri da babu ruwa ba abincin da zai ci.
Wanda halaka ce a wajen kawai tsantsa inda zai zauna wurin, kuma gashi ba dabbarsa. Ma'ahu rahilatuhu alaiha ta'amuhu wa sharabuhu, yana tare da abin hawarsa, abincinsa da abin shansa duk suna kan abin hawan. Fa nazala fa nama, sai ya samu wani waje sai ya sauka daga kan abin hawan, ya koma gefe ya kwanta ya bacci. Fastaiqadha, da ya farka, wa qad halakat rahilatuhu, sai zama wato abin hawan nasa ya bace, ya gudu ko ya halaka ya mutu. Fatafa alaiha hatta adraka al'adash, ya ringa kewaye kewaye, wa yana kewaye abin hawan nasa, yana kallo cewa gashi ba yadda zai. Qala arju, sai ya tafi, ya ma bar gurin ya tafi, yana dudduba ko zai same ta ko zai sami abin da zai kai bakinsa, tunda abincinsa yana kanta, gashi kuma ta bace. Sai yanke hukunci cewa arji'u ila haythu kanat rahilati, barin koma can inda take ko inda ta bata din, inda na kwanta, fa amutu alai, na mutu a wurin, saboda ya san mutuwa ce dai, ba inda zai iya tafiya da kafa sai ya iya fita daga wannan surkukin gurin da yake kai. Faraja, sai ya dawo, fa akfa, sai dan gengedi ya kama shi. Fastaiqadha, da ya farka, fa idha huwa biha indahu, sai gashi in bata ta ta dawo, in mutuwa ta ce gashi ta tashi kuma. Alaiha ta'amuhu wa sharabuhu, ga kuma abincin sa nan akan ta, ga abincin sa. To wani irin farin ciki mutum zai yi wanda ya sallama wa mutuwa, sai kuma gashi kuma yanzu ya dawo, rayuwa ta dawo masa ko. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن أحمد بن يونس عن ابن شهاب عن الأعمش، وأخرجه مسلم عن عثمان بن أبي شيبة وغيره عن جرير عن الأعمش. الدوية والداوية اسم للمفازة الملسى، shine wani guri da wanda yake mai kamfa mai kamfa, ba abin da za a samu na ruwa a wurin ko abinci ko tsirrai. Allati yusma'u fiha ad-dawi, wanda ana jin ba sautin iska da sautin kara kawai a wurin, amma babu wani abu da za a iya mora ko rayuwa za ta iya tafiya da shi. قال أخبرنا أبو علي حسان بن سعيد المنيعي قال أخبرنا أبو علي الحسين بن أحمد بن يعقوب الفارسي قال حدثنا أبو سعيد عمار بن محمد بن حماد الأصفهاني بالري قال حدثنا أبو الحسن أحمد بن محمد بن عمر بن أبان العبدي قال حدثنا أبو بكر عبد الله بن محمد بن عبيد المعروف بابن عبد الدنيا قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن عمارة بن عمير عن الحارث بن سويد قال دخلت على عبد الله أعوده وهو مريض فحدثنا بحديثين، sai babu labari da hadisai guda biyu. Hadithun an nafsi, wannan guda ɗaya shine yake ba da labarin wani fahimta da yayi wa mutane da yadda suke kallon zunubansu. Wa hadithun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu labarin kuma wani hadisi da wanda ya ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala innal mu'mina, wannan nasa kenan, ya ce shi mu'mini yara dhunubahu ka annahu fi asal jabal. Shi mu'mini yana kallon koyaushe zunubansa, yana kallon su, yana tsoron su, yana ganin su kaman ga sunan ma wato gingime mai akan dutse zai fado ya halaka shi. Ya khafu an yaqa, yana tsoron kar ya fado masa. Wa innal fajira yara dhunubahu mithla dhubabin marra ala anfi fa dhabbahu an. Shi ko wanda yake ba mumini ba, fajiri, yana zuciyarsa ta kekashe, to shi kuma yana kallon wato ainihin zunubansa ne kamar a ce kuda ne ya zo ya sauka kan hancinsa, ya sa abu ya kore shi, baya jin sa cewa wani abu ne da zai halaka shi, saboda zuciyarsa ta kekashe. Qala wa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, jinaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa lallahu ashaddu farahan bi tawbati abdihi almu'min. Ubangiji ta'ala yana matuƙar murna da tuban da bawansa zai yi mumini, bin rajulin fi dawiyatin muhlika, fiye da mutumin da yake surkukin gurin da zai iya halaka a wurin. Ma'ahu rahilatuhu alaiha ta'amu wa sharabuhu fanama, yana da dabbansa, abin hawansa, abincinsa da abin shansa suna kan wannan dabban, sai ya kishin gida ya bacci. Fastaiqadha wa qad dhahabat, da ya tashi kuma sai tarar ta tai tafiyan ta dabban. Fa qama yatlubuha, ya tashi yana ta neman sa, yayin nan yayin nan, hatta adraka wal alash, garin wahalan neman nata ma kishirwa kuma ya ta ƙara kama shi. Thumma qala, sai ya yanke shawara ya ce Arji'u ila al-makan alladhi kuntu fihi hatta amuta. Bari ma in koma can inda da na kwanta na huta har bacci ya ɗauke ni, har mutuwa ta zo ta ɗauke ni. Qala fa wada yadahu ala sa'idihi liyamuta. Qala ka sai ya sanya wato hannunsa a abin akan dantsansa, yana jiran mutuwa ta zo. Fanama, sai bacci, fasaiqadha, da ya farka, wa indahu rahilatuhu alaiha zaduhu wa ta'amuhu wa sharabuhu. Da ya farka kawai sai ga dabban nan ta dawo, gashi kuma guzurinsa na abinci da abin sha da kayansa duk suna kan dabba, ba abin da ya taba. Wallahu ashaddu farahan bi tawbati abdihi min hadha bi rahilatihi wa zadihi. Ubangiji ta'ala yana murnan bawansa ya tuba ya koma gare shi fiye da murnar da wannan zai yi da ya sami abin hawansa kuma ya sami guzurinsa. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu min awjuhin an Jarir wa akhrajahu min riwayati Anas. Wannan hadisi din wato akwai Imam Bukhari ya fitar da shi, Imam Muslim ya fitar da shi, amma kowanne hanyoyin da ya fitar da su daban-daban ne. Wancan sun fitar da shi ne daga riwayan Anas bin Malik radiyallahu anhu. To alhamdulillah, an yi wato shari'a ta gwamnan Kano, kuma jiya an gama da wannan, alhamdulillah. Kuma Allah ya bawa mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, Injiniya Abba Kabir Yusuf, nasara a wannan shari'a ko? To mune masa fatan alkhairi daga wannan makaranta, mune masa fatan alkhairi da addu'a Allah madaukakin sarki ya masa jagoranci, Allah madaukakin sarki ya haɗa shi da mashawarta na ƙwarai. Muna kuma roƙon Allah madaukakin sarki ya riko da hannunsa. Su kuma sauran 'yan siyasa, wato siyasa ta Kano wata siyasa ce ta musamman. Duk wanda ya ga yadda ake siyasa a Kano zai ga cewa duk inda ake siyasa ana daddagarawa ne. Amma in yana neman inda zai ga ana siyasa, ya zata da zai je in ya duba a social media, ya zata da in ya je inda ake mutanen nan suke yaƙi ake yi, amma zai je ga kuma mutane a zaune. To ita wannan siyasa ɗin, duk lokacin da aka ce shikenan ga mai nasara, wannan ya samu, wannan kuma an ce ba shine ya samu ba, to shikenan ya kamata an gama ta, an gama wannan. Shine politics kenan. Yanzu ya rage a zo a yi policy, ya wato yaɗa manufofi, kowa ya faɗi manufofinsa, ya fito da ayyukansa, ya yi ƙoƙarin wayarwa da al'umma kai. Amma irin wancan ja'in ja da zage-zage da cin mutunci da wannan ya saɓa wa al'adanmu da addininmu. Saboda haka kira ga su masu 'yan siyasa, musamman shi jagora ɗin mai girma gwamna, dama shi kowa zai masa shaida bai san shi da irin waɗannan maganganun ba, ba a ji shi da irin waɗannan miyagun kalmomi a bakinsa ba. To da zai tsafti ƙoƙarin jagorancin a tsaftace bakunan sauran mabiya ta yin maganganu waɗanda suke ba su dace da musulmi da musulunci ba, ba su dace da al'adar mutanen Kano ba. Wannan ɗaya daga cikin manyan ayyuka ne da zai yi wanda Allah zai ba shi lada. So da muna fatan zai jagoranci wannan aikin wurin tabbatar da cewa an gama waccan politics ɗin, yanzu policy ne ake so a yi. So ake a yaɗa manufofi, ba zancen jayayya ko wannan. Duk kuma waɗanda suke Kano yanzu a ƙarƙashinsa suke, da wanda ya yi shi da wanda bai yi shi ba, da wanda yake jam'iyyarsa da wanda baya jam'iyyarsa, yanzu kowa a ƙarƙashinsa yake. Sannan yana daga cikin nauyin da Allah ya ɗora masa ma kare mutuncin mutane. To kuma an gani yadda wasu daga cikin 'yan siyasa suke ƙoƙari sai su ci mutuncin mutane. To lallai ya sauke wannan nauyin ta hanyar tsawatarwa akan cewa wannan bai daga cikin tsarinsa, shi ba a ji shi yana yi ba, kuma bai ba da umarni a yi ba, kuma ba zai goyi bayan waɗanda za su yi irin wannan abin wanda yake ya sabawa tsarin addinin musulunci. Sannan kowa ya gani irin rawa da mata da matasa suka taka mai girma gwamna wajen wato neman yaƙin neman zaɓenka Da abubuwan da suka biyo baya. Saboda haka muna kira ga cewa waɗannan gungun mutane guda biyu, mata da matasa, su zama a cikin shiri na gaba-gaba a cikin shirye-shiryenka da za ka yi na taimakawa al'ummar wannan jiha mai albarka. Sannan muna kira ga mai girma gwamna da duk waɗanda za su gudanar da jagorancin mulki a wannan jiha ta mu ta Kano mai albarka akan cewa su kula da addininmu. Mu a matsayinmu na musulmi a jihar Kano, babu wani abu da ya fi addininmu. Duk wani abu da za a yi mana a bayan addininmu yake. Duk wani gata da za a yi mana a bayan a tsare mana addininmu yake. Shine abin da daruriyatul khams, farko addini. To wannan addini din muna fata mai girma gwamna, a gidan da ka fito gida ne na mutunci, na malinta, a tsakiyar jihar Kano, a cikin musulmi, musulunci aka haife ka, a cikin sa ka tashi, kuma ka san wannan cewa babu wani abu da mu mutanen jihar Kano muke so sama da addininmu. To ka tsaya tsayin daka, duk abin da zai taɓa wannan addinin ka tabbatar ka kare mana shi, musamman a wannan lokacin da idanuwa da yawa a duniya suna nan akan jihar Kano. Akwai shirye-shirye da tsare-tsare wanda ake ta shigo da shi da sunan taimakawa, ko taimakawa ilimi, ko taimakawa zamantakewa, ko taimakawa mata, ko taimakawa matasa, wanda a ƙarƙashin wannan shirye-shirye akwai wani abu da aka lulluɓo damusa da fatar akuya, cewa ɓarna ce a cikin waɗannan shirye-shirye. Duk wanda zai zo da wani maganan taimako wanda zai taimakawa al'umma, to a caje wannan taimakon, a tabbatar da cewa ba zai cutar da addininmu ba da al'adarmu da zamantakewarmu. Idan an ga ɓarɓashin cutarwa, da ma yuribuka ila ma la yuribu, a ce mutane su tafi da abin su je su taimaka wasu. Mu Kano, duk abin da bai dace da addininmu ba, ba mu bukatansa. Mu abin da Allah ta'ala ya halice mu shine ya halice mu zo mu bauta masa, shine muke bauta masa ta hanyar addinin musulunci. To duk abin da zai ci karo da wannan bautar ba mu bukatarsa. Duk abin da zai ci karo da addininmu ba mu bukatarsa. Allah madaukakin sarki ya maka jagoranci, Allah ta'ala kuma ya ƙara albarka a wannan gari, ya ba mu zaman lafiya, lafiya da zaman lafiya da karuwa arziki da albarkar rayuwa. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la yu'izzu man hadait wa la yadhillu man walayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.